آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari na Karki, ƙaramar hukumar Kubau, a wannan masallaci mai albarka, a wannan safiya ta 25 ko ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1445, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan Disamba, ranar 9 ga watan Disamba na shekara ta 2023. Mun tara a wannan masallaci mai albarka ba don wani abu illa domin gabatar da faifa mai suna manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa da kuma hanyoyin magance su. Wannan littafi ya yi nazari ne akan manya-manyan matsalolin aure waɗanda ake fama da su a ƙasar Hausa. Asalin wannan littafin faifa ce ta Larabci wacce na rubuta ta, aka buga ta a Jami'ar Usman Dan Fodiyo wacce take Sokoto, wanda sunanta Ahammu Asbabu Ahammin Mashakilin Zawjiyya fi Shimal Najeriya. An buga ta a shekara ta 2015. So daga baya, a shekarar da ta gabata, sai muka ga matsalolin suna yawan maimaituwa, sai muka ga bari a fassara su da Hausa, sannan kuma yi musu ƙare-ƙare saboda amfanin al'umma. Sai aka yi musu kuma kasancewa Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya riƙe kwamandan Hisba har shekaru 8, sai muka ga bari mu nemi ƙarin shawarwarinsa, saboda haka ya duba wasu ɓangarori na wannan littafin. Insha Allah ta'ala za a karanta littafin, sai kuma a yi ƙarin bayani kai insha Allah. Bismillah. Gabatarwa za
Gabatarwa. Bismillahir
Shafi na 4 za a ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawan godiya ta tabbata da Allah Ubangijin talikai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad, manzo tsira da mutanen gidansa da sahabbansa. Tabbas Allah madaukakin sarki ya shar'anta aure saboda manufofi masu yawa, masu yawan gaske. Ga wasu daga cikin hikimomin da aure ya ƙunsa. Na ɗaya, yin biyayya ga Allah maɗaukaki, saboda shi ne ya yi umarni da aure. Na biyu, kare jinsin mutane daga ƙarewa, saboda aure shi ne ingantacciyar hanya wacce za ta kare jinsin ɗan adam daga ƙarewa. Idan da mutane za su ƙare, da za a rasa waɗanda za su bauta wa Allah daga cikinsu. Na uku, tarbiyyantar da yara tarbiyya mai kyau, saboda duk yaron da aka same shi ta hanyar zina, za a rasa wanda zai tarbiyyantar da shi, kuma hakan zai sa ya taso a wulaƙance. Samun nutsuwa da kuma ɗebe kewa, katanguwa da kuma kamewa daga barin haram, saboda aure yana taimakawa ma'aurata wajen katanguwa daga barin haram. Samun taimakekeniya a cikin lamuran yau, a cikin lamuran duniya da lahira tsakanin ma'aurata. Idan mutum ya auri mace mai addini, za ta taimaka masa wajen bautawa Allah kamar yadda wata mata za ta iya taimaka maka wajen ayyukan ka na yau da kullum. Samun lada mai yawa, saboda duk lokacin da miji ya ciyar da matarsa, zai samu lada mai yawa fiye da ladar sadakar da zai bawa miskini. Idan muka kwatanta yanayin
So a taƙaice waɗannan su ne muhimman manufofin da suka sa ake yin aure. Manufar da ta sa ake yin aure ta farko ita ce domin a samu mutane nagartattu.
Ɗan da aka samu ta hanyar zina da ɗan da aka samu ta hanyar aure ba su da bambanci ta fuskar kasancewar su ‘ya'ya. Amma muhimmin bambanci da za ka iya bambance su shine ta fuskar amfanin su ga al'umma. Ɗan da aka haifa ta hanyar aure kowa yana murna da shi, saboda haka zai taso rayuwa mai daɗi. Ina fatan mun gane. Sannan daga cikin hikimomin aure shine kare jinsin mutane daga ƙarewa. Sannan daga ciki akwai samun natsuwa da ɗebe kewa. In mutum ya samu mace wacce take mutum mai kirki, to za ta ɗebe masa kewa. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara haɗuwa da mala'ika Jibrilu a kogon Hira, ya tsorata sosai har ya ji tsoron mutuwa, kamar yadda Bukhari ya kawo a hadisi na huɗu a Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad khashitu ala nafsi. To kun ga ita na Khadija ita ce ta natsar da shi, ta ce Allah ba zai kunyatar da kai ba, kana kaza kana kaza kana kaza, yadda wasu marwaitan suka faɗa, har sai da ya zamanto cewa ta ɗaga wani ɓangare na sitirarta ta ce yana ci gaba da abin da yake gani, yana ci gaba da ganinsa, ya ce baya gani. Ta ce to wannan yana nuna cewa ba aljani ba ne, saboda inda aljani ne ko shedan da na buɗe jikina zai ci gaba da zama tare da kai. Haka har ta kai shi wajen Waraqatu bin Nawfal, malami daga cikin malaman Kiristoci, aka ƙara natsar da shi. Allah yana cewa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Yana daga cikin alamomin da suke nuna ƙudurar Allah shi Allah ya halittar muku da mata daga kawunan ku don ku natsu da su. Saboda haka wannan yana daga cikin manya-manyan hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa aka ce a yi aure. Daga cikin hikimomin yin aure shi ne katanguwa daga haram. Shi yasa ba a ce matar da za ka aura ga siffarta ba, kawai an ce ka auri mai addini, amma siffarsa ba a faɗa ba. Wani fara yake so, wani kuma ya fi son baka saboda fara tana da sha'awa a jikinta, wani yana son doguwa, wani yana son yan dima-dima, wani gajeruwa yake so, wani ma mummuna yake so saboda sirrin da yake tunani akwai. Saboda haka shari'a ne kawai ta ce in za ka yi aure ka auri matar da in ka kalle ta za ta faranta ma rai. Wannan shi ne kawai abin da ake buƙata. Saboda ne, saboda daga cikin hikimomin aure shi ne a samu katanguwa daga kallon haram. Yana daga cikin hikimomin aure shi ne taimakekeniya. Ka samu matar da za ta taimaka ma a lamuran addini da kuma lamuran a yau da kullum. Annabi sallallahu alaihi yana cewa madalla da matar da ta tashi da daddare, ta tashi mijinta da daddare shi ma ya sallah. Idan bai tashi ba ta yayyafa masa ruwa. Madalla kuma da mijin da shi ma ya tashi matarsa da daddare ke sallah. Saboda haka akwai wanda na sani yana wankin hula, matar sai ta wanke hular shi kuma ya kame. Abin da aka samu sai a raba gwargwadon abin da aka yi ittifaki. So kun ga taimakekeniya ne, wannan yana daga cikin manufofin aure. Akwai wanda na sani matar tana yin abinci, shi kuma sai ya fita sai ya nemo kwastomomi. Waɗannan duk suna daga cikin manufofin aure. Sai aka ce idan muka kwatanta.
Idan muka kwatanta yanayin auratayya a ƙasar Hausa a shekaru 30 da suka wuce da kuma wannan zamanin, za mu ga abubuwa da yawa sun canza. Ta yadda yawan saki da kuma rashin jin daɗin zamantakewa suka yawaita a cikin rayuwar. Har ta kai wasu ma'aurata suna kashe abokan zamansu ko su illata su in suka ce za su yi abin da bai yi musu daɗi ba. A cikin waɗannan ‘yan takardun zan yi bayani akan waɗannan matsaloli gwargwadon iko da izinin Allah, tare da kawo misalai a wasu lokuta kamar yadda zan ƙoƙarta wajen kawo hanyoyin magance su. Ina roƙon Allah ya sanya wannan aiki ya zama domin neman yardansa, kuma ya amfanar da al'umma, ya kuma yi mana rahama in mun kwanta a kabarinmu.
Na'am. So yanzu mun ji manufofin da suka sa ake yin aure. To me dalilin da ya sa yanzu waɗannan manufofi ba sa tabbata? Gashi dai mun ji akwai natsuwa da matar, tarbiyyantar da yara, ɗebe kewa, samun taimakekeniya. Amma me dalilin da ya sa mu yanzu yawanci auratayyar mu ba ma jin daɗin ta? Na ce da wani masanin auratayya da kuma counseling, na Na ce masa ɗaiɗai gidan da babu matsalar aure. Ya ce duka gidaje ma akwai matsalar aure, in dai a yanzu ne, sai ne ta wani gidan ta fita wani. A cikin wannan littafin mun tattara matsaloli 30 da kuma yadda za a warware waɗannan matsalolin guda 30, wanda insha Allah da wuya ka samu wata matsalar aure wacce za ta fita daga cikin guda 30 ɗin nan. Ko da ba a ambace ta a nan ba, ƙila idan aka je aka dawo za ta iya shiga wata. In kuma an samu, to muna maraba insha Allah ta'ala, a bugu na gaba sai a ƙara. Malam, mu bari mu ji gabatarwar Sheikh Aminu Daurawa.
Na'am. Gabatarwar Sheikh Aminu Daurawa.
Mu je matsaloli, za mu ji gabatarwar Sheikh Aminu Daurawa ga wannan littafin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren ibada ne kuma ya dace da hankali da al'ada mai yawa, mai kyau, da zamantakewa mai mutunci. Kimiyyar aure tana nuna ba za a iya samun auren da ba shi da matsala ba, sai dai wata matsalar babba ce, wata kuma matsalar ƙarama ce. Tun kafin aure akwai ta, wata kuma sai bayan aure akan same ta. Saboda shi miji kamar shinkafa 'yar Hausa ce, 'yar Hausa ne. Duk yadda aka yi tsinta sai an sami tsakuwa. Ita kuma mace kamar taliya ce 'yar murjin hannu. Duk iya girki sai ta
Duk iya girki.
Duk iya girki sai ta caɓe. Duk inda aka ga aure ya daɗe ba rashin matsala ba, ba rashin matsala ba ne ya jawo haka. A'a, an fahimci matsalar ne, an kuma gane ta, kuma an sha maganin zama da ita. Kaɗan.
Kada wani, kana surutu ba za mu samu wani, kai sauri. Dan yi sauri saboda
Kada wani cikin ma'aurata ya yi tunanin zama da wanda ba shi da matsala kwata-kwata, amma ana iya yin dace kaga miji da mata sun dace da juna, ko kuma ɗaya ya zama mai matsala, ɗaya kuma mai haƙuri. Muna fatan ta hanyar tattaunawa da shirya baitoci da rubuta littattafai da halartar horaswa da gabatar da nasihohi da karanta tarihin magabata da canza salon zamantakewa da taimakon juna bayan tsoron Allah za su taimaka wajen samun sauƙin matsalolin aure. Amma matsala ba za ta kau ba gaba ɗaya, saboda ita kanta matsalar wani sinadari ne mai ƙara ingancin aure idan an san dabarun warware ta. Allah ya saka wa marubucin wannan littafi da alkhairi da yawaita mana irinsa. Tabbas akwai basira da hikima wajen rubuta wannan littafi, kuma ya zo a lokacin da ake buƙatarsa. Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, Kano.
Na. So mun ji abin da malam ya faɗa a mukaddimarsa ga wannan littafin, ya ce shi namiji kamar menene? Kamar shinkafa yana Hausa, duk yadda kai tsinta sai an samu. Ita kuma mace kamar mecece? Taliya murjin hannu, duk yadda ka iya girki sai ta ci. Saboda haka yanzu za mu saurari yaya waɗannan matsalolin suke, kuma waɗanne hanyoyi za mu bi wajen tunkarar su. Kamar yadda malam ya faɗa, ba yadda za a samu auren da ba matsala. Amma dai babban abin da ake kulawa shine ya za a magance ta. To za mu ji matsalolin nan guda 30, sai mu ji yaya za a magance su. Na matsalar farko.
Matsala ta ɗaya.
Na.
Rashin yin auren gaskiya da gaskiya.
Na, a saurara da Allah saboda kowa ya ji.
Abin da ake nufi da wannan shine saurayi ko budurwa su ƙi bayyana haƙiƙanin matsayinsu yayin neman aure. Wannan matsalar tana da tasiri mai girma a ƙasar Hausa, kuma hakan yana faruwa daga ɓangaren saurayi da budurwa, ta yadda za ka ga saurayi ya kunduma ƙarya ta fuskar da'awar mallakar abubuwa da ba shi da su. Sai bayan sun yi aure sai matar ta fahimci ba haka ba ne, hakan zai sa hakan.
Sai ya buɗe hanyoyin rikici. Wani lokaci kuma ana samun hakan a ɗaya ɓangaren, ta yadda budurwar za ta dinga aro kaya tana sanyawa idan za ta haɗu da saurayi, za ta haɗu da saurayi. Wasu lokutan ana samun matan da ke yin allura da za ta ƙara musu haske ko fari ko nonuwa ko mazaunai. Idan an je an yi zube ban ƙwarya, sai miji ya gane duk biyan kuma ba sauran.
Surar da ya aura, wanda da Allah yake da saurin karatu sama da malam. Eh, a samu wani da Allah. Wannan za mu daɗe ba mu gama ba. Bismillah malam, so. Ya haƙuri malam, saboda za mu jima ba mu gama ba. Muna son mai sauri wanda Hausa ba za ta mai da. Na malam. A saurara mana. A saurara, a saurara. A saurara. Eh, bari nan yana bari nan jaraba karanta paragraph ɗaya. A saurara. Gaskiya zan so a ce duk littafin nan mun karanta shi, musamman saboda misalan da suke ci. A saurara. Idan an je an yi zubai banƙwarya, sai miji ya gane diddige ne kuma ba surar ta aura ya samu ba. Akwai budurwar da ta auri saurayin da ya nuna mata yana da babban matsayi a aikin gwamnati, sai bayan sun yi aure sai ta gane diploma ce da shi irin tata. Hanya mafi sauƙi ta warware wannan matsalar shine komawa turbar sahabbai ta hanyar yin auren gaskiya da gaskiya. Bukhari da Muslim sun cimma daidaito wajen fitar da hadisin Sahal As-Sa'idi lokacin da wata mace ta zo wajen Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta nuna tana son shiga aure. Sai Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya shiru bai ce komai ba. Sai wani sahabi ya ce, "Ka auren min da ita in baka da buƙata." Sai aka nemi ya kawo sadaki, sai ya ce ba shi da komai sai mayafinsa kawai. Aka ce ya je ya samu wani abu, ya ce babu komai. Ƙarshe Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya aura masa ita. Surorin Qur'anin da ya haddace su ne suka zama sadaki saboda ba shi da komai. Irin wannan auren da aka yi shi akan gaskiya, ba ɓoye ba ɓoye ɓoye, da wuya a samu tangarɗa. In har an samu naƙasu ko mace in har an samu naƙasu, to mace za ta yi haƙuri da shi saboda ta san haƙiƙanin mijin da ta aura.
Na'am, Allahu akbar.
Bari ƙara paragraph ɗaya, saurara. Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yana cewa akan mutanen Madina, babu wanda yake son su sai mumini, babu wanda yake kin su sai munafiki. Duk wanda ya so su, Allah zai so shi, kuma wanda ya ƙi su, Allah zai ƙi shi. Akwai wata rana da wani bako ya zo Madina yana neman inda Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yake. Bayan ya same shi, sai ya nemi bakuntakarsa. Sai dai manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya bincika gidansa, babu abin da ya samu sai ruwa. Abin mamaki, shugaban daula, amma babu komai a gidansa sai ruwa. Ya shelanta a cikin talakawansa yana neman wanda zai karɓi bakuntakarsa. Kawai sai ga wani karamci mai ban tausayi ya amsa kira. Wani mutumin Madina ya buɗe zuciyarsa ya ce ni ne, ya riƙe hannun bakon ya tafi da shi gidansa. Lokacin da suka shiga, sai ya ce da matarsa, "Ki girmama bakon manzon Allah." Matar ta kasance mai karamci kamar mijinta. Sai dai babu abin da ya rage a gidan sai abincin yaranta. Ta shiga cikin kunci, wannan yasa ta kira mijinta ta raɗa masa cewa ba mu da wani abu a gidan nan sai mijinta. Ba mu da wani abinci a gidan nan sai abincin yarana. Sahabi ya kwatanta gidansa da gidan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ya ga shi mai kuɗi ne. Hakan ta sa shi ya ce, "Ki gyara abincin ki, sannan ki kunna fitilar ki, yara kuma ki lallaba su su yi barci." Wannan mata ta yi duk abin da ya nema, sannan ta ɗauko tiran abincin ta ajiye shi a gaban bakon. Sai ta fuskanci inda fitilar take, ta yi kamar za ta ƙara mata haske, sai ta kashe ta. Sannan ta dawo ta zauna kusa da mijinta, ta yi bismillah, shi ma mijin ya yi. Bako ya fara cin abinci, sai dai ita da mijinta suna kai hannunsu amma ba sa ci. Amma shi bakon ya yi zaton suna ci, wannan yasa ya ci gaba da ci suna hira har abincin ya ƙare.
Bakon ya tafi ya kwanta, ita da mijinta da yaranta sun kwana cikin yunwa, sai dai karamcin su bai yi barci ba, yana can yana jiran su a masallaci. Domin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haɗu da shi a masallaci yayin sallar asuba, ya yi musu bishara da cewa wanda ya fi kowa karamci ya yi mamakin karamcinsa da na matarsa, inda yake cewa tabbas Allah ya yi mamakin yadda kuka yi da baƙon ku jiya. Duk wanda ya yi nazarin wannan kisar zai gane amfanin yin auren gaskiya da gaskiya, saboda inda ba don suna ƙaunar junansu ba saboda Allah, babu yadda za a yi matar da sadaukar da abincin 'ya'yanta ga bako saboda biyayya ga mijinta. Ina fatan kun gane. A saurara. Wani karasa, karasa sai mai bayanin sadika. Aure, muje muje, ba na Hausa ba ne amma. Kama da su ya ne ci kana.
Aure bisa son abin duniya da duba mace mai kyau ya yawaita a arewacin Najeriya. Ba ga iyaye sun fi son mai kuɗi ko mai lalacewarsa fiye da mai karantar da addini ko wanda ya siffanta da koyarwarsa. Iyaye suna son wanda ‘yarsu za ta huta in ta aure shi, wataƙila su ma su huta, wanda hakan yakan jawo wulaƙanci saboda mijin ya san dalilin da ya sa aka bashi. Annabi ya da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idan wanda kuka yarda da addinin shi da ɗabi'unsa ya zo muku, ku aura masa. In ba ku yi haka ba, za a samu barna mai yawa da fitina, kamar yadda Tirmidhi ya rawaito hadisi a ingantacce. Lokacin da mata suka kare, maza sun fi son mace mai kyau, sai yawan canja halittu ya ƙaru. Akwai wanda ya auri mace a zatonsa kyakkyawa ce fara saboda mayuka da barbaɗa kumatu da take amfani da shi. Bayan sun yi aure, ta kwanta kusa da shi, ya farka ya ganta, sai ya ce in matarsa in ina matarsa? Sai ta ce kaka. Sai ya ce ba ita bace. Sai ta ce ita ce. Bayan sun gama gargar da sai ya sake ta. Yana da kyau iyaye su ba wa miji dama ya ga matarsa, ya ga matar da zai aura a kayan da take zama a gida, ko da sau ɗaya ne, saboda ya ga ƙibarta da ramarta, don kar a yi aure ya ganta a yanayin da bai zata ba. Akwai wani ustaz da ya aure, da ya auri wata mace mai mutunci, amma da ya ga ramarta bayan sun yi aure, sake ta da dogon fushi gara da jini.
Na. Wannan shine a matsala ta farko yanzu da muke fuskanta, wacce kuma a saurara. Wannan ita ce matsala ta farko da muke fuskanta, kuma ita ce gaskiya babban matsala a aure, shine yanzu yawanci ba a yin aure don Allah. A saurara. Ina fatan kun gane, Malam Kabiru Gombe ya ce za a ga mutum saboda muni, ko tashe za a yi da shi za a samu. Amma shi idan ya zo neman aure sai ya sa sharuɗa. Yana son mai kama kaza, mai kama kaza. Saboda haka sai ya zamanto mata yanzu sai ya zamanto su mata da suka gane haka sai suke yaudarar mazan ta wannan fuska. Wata mace ta kira ni daga Kaduna, ta ce wani miji bai kyauta musu ba. Sun auren mai da mace, bayan sun auren masa da mace, kawai washe gari ya ce su zo su ɗauke ta, ya same ta ba ta da nono. Saboda haka sai na tambaye da na ce to amma abin da ya faɗa da gaske ne ko ƙarya ne? Sai na ce wallahi da gaske ne. Na ce saboda a cikin Kaduna a hanya ana siyarwa, za ka iya ɗauka, akwai brazier mai komai da komai za a sa. In saurayi ya zo ba zai gane ba, akwai wando da ake sawa na mazaunai da sauransu. So a su kuma so kaga wanda sai zama to ne yanzu an wuce lokacin bleaching. Yanzu akwai allura da ake wa mace sai ta zama fara. So amma in dai mace aka yi mata wannan allura, nan ake duba. Idan ka kalli irin nan gurin za ka gane in asalin ta dama black ce, za ka gano daga baya. So yanzu a iya mu experience ɗinmu da muke da shi na amsa fatawa yau da gobe, wallahi ni ba na zargin mutum ya aure yau ya sake ta gobe. Saboda wani zai ga ba yadda yake tunanin ta bane. Yanzu akwai abubuwa da yawa da ake wanda ba za ka gane hakikanin siffar mace ba. Na faɗi wata fatawa a ƙarshe wacce ni ita ce gaskiya fatawar da na fi gamsuwa da ita, cewa in za ka yi aure, in zai yiwu ko so ɗaya ne ka ga matar da za ka aura ba a hijabi ba. Musamman yadda yaudara yanzu ta yawaita. Saboda idan ya zama cewa Kullum mace matan da za ka aura kullum a zumbulelen hijabi take zuwa, za ka iya auren matar da baka san hakikanin ta ba. Amma in za ka ganta ba hijabi, sai ya zama to akwai muharramai a kusa saboda gudun shedan, saboda me? Saboda yanzu da yawa aure yana mutuwa, mutum zai zo ya auri mace ba yadda yake tunanin ta ba. Kissoshin iya wannan ya ishe mu awa 2 ne. Akwai wanda yana son mace wacce yake yana son mace mai mazaunai, bayan ya yi aure sai ya ga ba haka take ba, sai tambaya ce haka ya haka, ta ce ai hidimar biki ce ta sa ta rayu. Ina fatan kun gane. So kaga wannan yana da mahimmanci gaskiya. Su kuma maza, a saurara, su kuma maza su kuma lokacin da suka gane rabon mata cewa mata sun fi son miji mai kuɗi, sai suke yaudarar su tana. Ya za ka iya zuwa wajen masu wanki da guga ka aro kaya, za ka iya zuwa wajen masu wankin mota ka aro mota, duk ana yi. Saboda haka duk ana yi. Akwai wanda ma akwai wani na san wanda suke zuwa Kano sun san gidan Murtala. Gidan Murtala wani katon wuri ne na hukuma. Wani suna tafiya da budurwarsa ya ce mata, nan ne gidan da babanmu ya mana, mun ya wuri a nan za mu zauna. Sai ta ce wannan ba gidan Murtala ne. Saboda haka akwai wanda shi kuma yake zuwa neman aure kullum. Kullum idan ya je neman aure wajen mata budurwar tashi, sai ta dinga gaya masa ta ce, kai, kaga wannan ya aikin namu yau ma ce ta yi dankali da kwai kawai ta je ta yi mana yan bos. Kullum haka take faɗa masa. Ranar suna zance kawai cikin ta ya juya sai ta aman garo kai. Tun daga ranar ya raina ta. Ina fatan kun gane. To kaga wannan duka me ya jawo shine rashin yin auren gaskiya da gaskiya. So yana da tsananin amfani in mutum zai yi aure ya fito da matarsa ƙasa da matsayin da Allah ya ajiye shi. Malam, mu je matsala ta biyu, zaman gidan gado. Na'am, a saurara.
Zaman gidan gado.
Na'am.
Haɗaka tsakanin mahaifa da matan 'ya'yansu takan haddasa mutuwar aure a ƙasar Hausa. In mutum yana gidan gado, za su iya haɗa banɗaki da mashiga shi da mahaifinsa da matarsa, wanda hakan yana jawo takura. A lokuta da yawa mahaifi zai iya kai kukan matar ɗansa ba ta gaishe shi ko kuma ba ta girmama shi in sun yi kiliya. Akwai wanda na sani mahaifiyarsa ta sakar masa matarsa bayan ya yi tafiya saboda ita da wani gidan gado. Wani abokin aiki na ya ba ni labarin cewa ‘yar ɗansa tana aure a wani gida mai sai mijinta ya zo yana dukanta. Sai wa mijin ya zo ya sanya hannu aka ci gaba da dukanta tare da shi. Inda in dai ba a gidan gado ba, babu inda ake wannan kwamatalar. Wani sarki ya ga matar ɗansa tana abin da bai daidai ba, Abin da ba daidai ba, ya kwabe ta, sai ta kaɗa baki ta ce masa, Sai ta kada baki ta ce masa, ka ƙyale ni tun da ba kai ne nake ba, ba kai ne ka auro ni ba.
Ba daidai ba. Ka da baki.
Shi kuma ya yi amfani da damar sa ya ce da mijin ya sake ta. An yi ta zuwa biko amma ya cije, ya ce ko da ya tafi lahira to in an dawo da ita bai yafe ba. Akwai uwar mijin da in matar ɗansa ta yi kwalliya, ita ma sai ta ci kwalliya ta harɗe ƙafa ta zauna a tsakiyar gidan gado saboda tsabar kishi. Da yake matar ɗan nata ɗan duniya ce, sai ta ce in kin isa ki ji ki kwana, ki je ki kwana tare da shi. Irin wannan rainin ba a samun sai a gidan gado ko a kaka. Duk mutumin da bai takura ba to kar ya yi aure ya zauna a gidan gado.
Na'am. Kun yarda da wannan ko ba ku yarda ba? Ai wannan kaga is very clear. So zaman gidan gado yana daga cikin abubuwan da yake haddasa matsaloli. Musamman iyayenmu mata da yawa suna ganin cewa wasu ba sa ɗaukar matar da kake yi wa hidima kana yi mata ne a matsayin cewa a saboda haƙƙin aure. Suna gani kawai ka ɗauko baye ne kana bauta mata. To bari mu je rashin tsayawar miji a hidimomin gida. Matsala ta uku.
Rashin tsayawar miji da hidimomin gida.
Na'am.
Rashin tsayawar miji akan matsalolin gida yana haddasa akasi a zamantakewa. Saboda Allah ya fifita miji akan matarsa da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kasancewar jinsin maza ya fi jinsin mata. Na biyu, ta hanyar ciyar da dukiya da Allah ya bashi. Abu na farko, Allah ya ba ka shi kyauta, Amma na biyu, kai ne za ka nema wa kanka da kanka. Duk namijin da baya ba wa matarsa abin da take buƙata na rayuwar yau da kullum, zai yi wuya ya samu haƙoƙinsa yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki yana cewa a suratul Nisa'i aya ta 34, mazaje da yi ne akan mata saboda fifitar da Allah ya yi wa sashe akan sashe da kuma abin da suka ciyar na daga dukiyoyinsu. Tabbas namiji yana samun daraja ta hanyar abin da yake baiwa matarsa. Mace tana daraja mai biya mata bukatunta. Sau da yawa zaka ga wasu mazan sun bar hidimomin iyalansu a hannun matansu, wanda hakan yake haddasa rikice-rikice. Wani lokacin kuma zai rasa cikakken iko a iyalansa, har a dinga ce masa mijin hajiya. Na taɓa ganin mata da mijin da suka ba wa ɗansu sunaye mabambanta, wanda a ƙarshe sunan da uwar ta sanya wa yaron shi shi ya bi shi, saboda uban bai yi wa yaran hidimomin haihuwa ba, ciki har da ragon suna. A yanayin rayuwar yanzu, zai yi kyau kar mutum ya bari matarsa tana cika masa kuɗin cefane. Ya kamata hidimar gidansa ya zama a hannunsa take gwargwadon iyawarsa da kuma ƙoƙarinsa. Galibi mata 'yan bana bakwai sukan yi wa miji gori idan aka sami hatsaniya a tsakaninsu.
Wannan gaskiya yana da matuƙar mahimmancin gaske, saboda matan da muka aura, matan da muke aure yanzu ba irin na zamanin su baban mu Malam Ali ta ba ne. Duk wanda ya ce Allah zai yi kiyasi zai sha mamaki. Irin matan su Malam Aliyu da suna da dattako, mace za ta iya cika ma kuɗin cefane, za ta iya maka hidima, amma wallahi ban da matan yanzu. Na rantse da Allah bai kai sati 2 ba, wani aure saura kaɗan ya mutu akan 73,000. Kuma 73,000 ranta ya yi, bai ce ba zai biya ba. Amma in matan da ne, ta ma manta nawa take bin shi. Yanzu kamar wancan da muka kawo misali, rikicin aure aka yi, sai aka kira mu mu zo a yi sulhu. So kafin a shiga sai na ji sunan da sai na tambayi shi miji, na ce a sunan ɗan da aka samu ne? Sai ce mun sunan shi Muhammad. Da na je matan na ce a sunan ɗan, sai ta faɗa min wani suna na daban. Sai na ce to ku ya aka yi sunansa daban a wajen uban shi, sunansa daban a wajen uwan shi? Kuma Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya ce wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. To malaman usul suka ce da Allah ya ce wa alal mawludi lahu, to wannan yana nuna cewa sa sunan yaro haƙƙin uba ne. Sai ka ga dama ka nemi shawarar uwa, amma inda za ka sa wa yaranka suna baka gaya uwar ba, baka nemi shawarar ta ba, ya halatta, tunda Allah bai ce wa alal mauludi laha ko wa alal mauludi lahu ba. Sai ta ce min idan yana son sunan da idan sunan da yake so ya tabbata, to ya kara wa suna. Wallahi sai ya shiru, kuma ƙarshe sunan da uwar ta sa shi ne ya biya. Har yaron ya girma da sunan da uwar ta raɗa mai da shi ya tafi, ba sunan uwar ba. To rashin kau da kai daga kurakuran juna mutum.
Na huɗu, rashin kau da kai daga kurakuran juna.
Na.
Ba wani mutum da Allah ya halicce shi kammalalle, babu aibu. Kowane mutum yana da nakasu. Don haka rayuwar aure tana buƙatar kau da kai daga kurakuran juna. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa mumini ba zai ki mumini ba ta kowace fuska, in ya fi wata ɗabi'ur tata tabbas zai su wata. Wani mutum ya taɓa kwankwasawa Sayyidina Umar ƙofa, sai ya ji suna rigima da matarsa, sai ya juya ya tafi. Da Sayyidi Umar ya fito bai gan shi ba, sai ya sa aka nemo shi, sai ya tambaye shi, me yasa ka kwankwasa ƙofa amma kuma na fito ban ganka ba? Sai ya ce, dama na kawo maka ƙarar matata ce, sai kuma na ji kai ma kuna rigima da matarka, shi yasa na juya na tafi. Sai Umar ya ce, abin da ya sa kaga ina haƙuri, abin da ya sa kaga ina haƙuri da matata, saboda ita ce take min abinci, ita ce take wanke min kayana, ita ce take shayar min da yaro, kuma zuciyarta tana nutsuwa da Zuciyata tana nutsuwa da ita daga barin haram.
Zuciya.
Sai mutumin ya ce, ni ma matata haka take. Sai ya ce, to ka je ka ci gaba da haƙuri da ita. Kasancewar Ba komai ake gani ba in an je neman aure. Sannan kowanne daga cikin ma'aurata zai nuna mafi kyawun halayensa. Dole in an zo zamantakewa a yi haƙuri. Rayuwar aure tana buƙatar juriya da kau da kai. Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa an halarci mata ne daga haƙarƙari karkatacce. In har ka ce za ka miƙar da shi, to za ka karya shi. Karya shi kuma shine sakin da ne. Manzo tsira ya tabbata
Manzan tsira.
Manzon tsira ya tabbatar da cewa mata suna da ƙarancin hankali da addini. Hakan yana nuna zama da su yana buƙatar kau da kai. Idan ɗaya daga cikin ma'aurata ya yi kuskure, sai a tuna alkhairinsa na baya, don hakan zai shafe kuskurensa kuma
A sama masa.
A sama masa uzuri. Lokacin da Hadid Hatib ɗan Abi
Haɗib. Balta.
Balta ya aike wa Balta'a ya aike wa da mushrikai yana ba su labarin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zai zo ya yaƙe su.
Balta'a. Na.
Umar ya ce a bar shi, zai tsara kansa saboda ya zama munafiki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana shi, ya tuna masa alkhairin Hatib na halartar yaƙin Badar. Yana da kyau ma'aurata su dinga mu'amalantar junansu da irin yanayin da Allah yake mu'amalantar bayansa. Duk wanda alkhairinsa ya ɗara sharrinsa ya yawa, ko da dubu ɗaya ne, Allah yana saka shi a aljanna.
Na. Yanzu idan na tambaye ku, bayan rahama Allah wacce kowa sai an ƙara masa ne ta kafin shi a aljanna, iya ayyukan da ake ɗorawa a kan sikeli, a cikin 100 maki nawa mutum yake buƙata ya shiga aljanna? Ayyukan da ake ɗora a sikeli bayan rahama, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma sai an ƙara mai da ita zai shiga aljanna. So maki nawa a cikin 100 mutum yake buƙata? Nawa ne pass mark ɗin shiga aljanna? A wanda ya sani ya ɗaga, wanda ya faɗa daidai kuma zan ba shi kyautar littafi. Wanda wannan a saurara mana, saurara. A bari dai in yi ta gaba. Wa atul kyauta mina buwabiya na mala. A'a. 50.1. Mana yanzu a ci yanzu, mana yanzu misali, yanzu aka ɗora alhakinka, idan aka ɗora alhakinka a ɓangare ɗaya ya fito 49.99, sai aikin ladanka ya fito 50.1, ina za ka? Wannan shi ne ma'anar fa ma mastaqulat mawazinuhu ko fa mastaqulat mawazinuhu. To haka ake so a ɓangaren zamantakewa ma na aure. In dai ka samu matar da alherin ta ya ɗara sharrin ta yawa ko kaɗan ne, ka haƙura ku zauna. Wani ya ce zai saki matarsa, sai wani ya zo ya same shi ya ce kar ka sake ta. Ya ce wani akwai abokina yana yawan aure aure, amma ya ce duk matar da ya saka in ya tashi yin aure sai ya aure wacce ta fi ta sharri. Saboda haka shi yanzu ya ce ma ya haƙura da saki. Saboda haka duk matar da ya aura kawai zai ci gaba da zama da ita. So a zamantakewa aure yana da matuƙar amfani a dinga yi wa juna mu'amala irin yadda Allah yake mana mu'amala. Tunda Allah zai rantsa ido daga sharri 49.99 kuma ya saka ka aljanna, to kai ma idan kana so Allah ya ma irin wannan mu'amala, sai ka yi wa mutane irin mu'amalar da Allah yake maka. Ga littafi mai suna Jagoran Mai Wa'azi a matsayin kyauta, kai da ka amsa. Bismillah. Na kamar kana ɗan zuwa da'awa. Na mu je mana rashin tsafta. So a taƙaice rayuwar aure tana buƙatar kau da kai. In ka ga wani abin kai kuskure, kaga shi yanzu sai na Umar duk zafinsa, mutumin nan ya kawo mai ƙarar matar shi, sai ya ji shi ma suna rigima da matar, sai ce to tunda da abin dukkan wanja ce bari mu koma. Ina fatan mun gane. Kuma sai na Umar radiyallahu anhu alkhairan ta guda huɗu ya tuna. Tana wanke mai kaya, tana dafa mai abinci, tana shayar mai da yaro, kuma yana samun biyan bukatuwa daga wajenta. Wannan ya tuna. Haka Hatib bin Abi Balta'a yayi abin da ya kai kafirci ko munafunci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa na Badar Ya tuno ya mai uzuri. To haka ake son rayuwa a aure ta biyu. Rashin tsafta.
Rashin tsafta, Allah maɗaukaki mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Tsafta tana daga cikin imani. Lokacin da Ummu Iyas za ta aurar da ‘yarta, ta yi mata nasihu masu mahimmanci, inda daga ciki take cewa ki kula da haƙƙin mijinki da idansa, kar ya ki kula da hancin mijinki da idansa, kar ya ga wani abu daga gare ki sai mai kyau, kar ya ji wani abu mai sai mai kamshi. Auratayya a ƙasar Hausa na samun tasgaro saboda yawan ƙazantar wasu matan. In mai gida ya shiga abin ya shigo, abin da zai fara cin karo da shi shine wandon fitsari, kwanukan da aka ci abinci ba a wanke ba, za ka ga a gidaje kaca-kaca kamar bola, wanda hakan yakan sanya wasu masu gidan ba sa dawowa sai kwanciya barci. Akwai mata masu warin gaba saboda rashin kula da tsarki, akwai masu warin baki saboda rashin aswaki da burushi. Da yawa daga cikin aurarraki suna mutuwa saboda rashin tsaftar baki. Ya kamata mace ta kula sosai wajen yin tsarki. Wasu manazartan suna ba da shawarar
Katsowa.
katsowa da kuma sanya miski bayan jinin haila. Yana da kyau mace ta saba da yin wanka lokacin kwanciyar bacci.
Tsafta tana da matuƙar muhimmanci, kuma wannan ina ga fili yake. Wata wacce take cewa da wasu sababbin aure, ta ce ai mu a zamanin mu ba ma bari miji ya riga mu tashi daga bacci saboda kai ya gama a wani yanayi. Yana da kyau gaskiya mace ta kiyaye tsafta, musamman su jikin mata ya bambanta da jikin maza. Su ma mata jikinsu yana buƙatar tsafta saboda yanayin halittarsu sama da maza. Saboda haka yana da kyau mace ta dage da tsafta. Shigar makusanta harkokin aure.
Na shida, shigar makusanta harkokin aure. Yana daga cikin abubuwa da suke bata aure shigar makusanta harkokin zamantakewa na yau da kullum. Ana samun wannan matsalar ta ɓangaren miji da kuma matar aure. Na ɗaya, sau da yawa za ka ga iyayen miji, musamman mata, a wasu lokuta suna kallon abin da miji yake yi wa matarsa a matsayin wahala. Ya ɗauko bare yana bauta mata. Za ka ga wasu matan idan suka ga ɗansu ya siya wa matarsa abu, sai a ce ya siya wa kanwarsa. A ɗaya ɓangaren kuma, wasu iyaye idan suka aurar da 'ya'yansu suka bibiyi abin da suke samu Sukan bibiyi abin da suke samu a gidan mijinsu.
Sukan bibiyi.
Wani mai gida yana cewa da ni, farkon abin da ya haɗa mu da amaryata, wata rana na shiga banɗaki sai na ji mahaifiyarta tana cewa da ita, "Nawa kika tara?" Yayi mamakin jin hakan saboda ba su jima ba da yin aure, wanda hakan yana cikin abin da ya hargitsa zamantakewar har suka rabu, kowa ya kama gabansa. Zai yi kyau a ce idan iyaye suka aurar da ‘ya'ya ya su bi ta da addu'a da kuma nasihu waɗanda za su taimaka mata wajen ingantuwar rayuwa. Na biyu, Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim B.
B.
Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim a karatunsa na biyu ke a shekarar Rahimahullah, a karatunsa na biyu ke a shekarar 1998 ya faɗa mana wata magana mai muhimmanci, inda yake cewa kar ka yarda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa matarka, kar ka yarda matarka ta san abin da kake yi wa mahaifiyarka.
Rahimahullah.
Tabbas wannan magana tana da muhimmancin gaske saboda yawanci ana samun kishi a tsakani. Zai yi kyau duk mutumin da yake da dama kar ya haɗa mahaifiyarsa da matarsa wuri guda saboda ana samun raini. Mahaifiya tana ganin ita ce ta haifi mijin, ta sha wahalarsa, mata kuma tana ganin ita ce take kwana da shi, ta kuma san sirrinsa. Hausawa suna cewa a wata karin magana mai mahimmancin gaske, "Ido wa kaina ya ce wanda na saba gani kullum." Akwai kwatankwacin irin wannan karin magana a wajen Larabawa. Shigar raini tsakanin mata baya wahala saboda rashin samun tazara wajen yin mu'amala saɓanin maza.
Mace za ta iya zama da wacce ta yi jika da ita, su yi ta shewa, inda za ta ba ta labarin wata alkafurar ma, maimakon ta
Ka san alkafura ko? Mun san alkafura ko? Wata shegantaka ake nufi a nan.
Maimakon ta kwaɓe ta, sai ta ce, "Ai mu lokacin mu ba wanda ya isa ya yi mana haka." Daga cikin abin da zai bambance maka tsakanin maza da mata a wajen mu'amala ta fuskar shigar raini shine babu yadda za a yi namiji ya sanya wandon baban shi ko da kuwa gwaji ne, amma mace idan ta je gidansu takan sanya zanin mahaifiyarta idan za ta yi shi. Ya wajaba miji ya iyakancewa makusantarsa inda za su yi mu'amala da iyalansa. Haka kuma ya kamata iyayen amarya su taƙaita zuwa gidan ƴarsu don kar wata matsala ta hauhawa.
Wannan gaskiya shigar makusanta yana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum zai iya ya zama akwai limitation tsakanin mahaifiyarka da matarka, ya zama gaisuwa ce take haɗa su ta mutunci. Kaga wannan misalin da muka kawo is very clear da dattijo ya bamu, shi ne yanzu mace in ta je gidansu in za ta yi aiki za ta cire kayan ta sa na baba. Amma yanzu ba namijin da zai iya ɗaukar hular baban shi ya sa, balle ya ɗau wandon baban shi ya sa. Kuma wannan fitira ce, halitta ce. Ko yaro ne yanzu ka ba shi hular baban shi ya sa, yana sa zai ce. Amma ita kuma za ta cire kayan ta ta sa, ko ba a yi a nan wajejen? Yauwa, to kun ga wannan yake nuna wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka idan ka bari iyayenka da matanka suna yawan cakuduwa, raini ba zai yi wahalar shiga ba. Saboda haka yana da kyau a kula rashin iya magana.
Na bakwai, rashin iya magana. Ki yi ƙoƙari wajen yin amfani da lafazi mai kyau lokacin da za ki magana da mijinki. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, yabni innal birra Ya bunayya inna sharra shay'un hayyin.
Ya bunayya. A inna birra.
Inna birra shay'un hayyin wa damun taliqun wa lisanun layyin. Ma'ana, ya kai ɗana, kyautatawa abu ne mai sauƙi saboda sakin fuska ne da tattausar magana, tattausar magana.
Na.
Allah ya yi umarni da yin magana mai kyau a mutane a cikin Suratul Baqara: Wa qulu lin-nasi husna, kuma ku gaya wa mutane magana mai kyau. Sannan Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa idan kai kyakkyawar kalma to akwai ladan sadaka. To ina kuma ga wacce ta yi wa miji mu'amala da kyakkyawar jumla. Tausawa da kuma lafazi mai kyau suna kusantar da zukata, suna daɗa da zaman aure. Don haka kamar yadda ake so matar aure ta yi kalmomi masu kyau, haka ake so shi ma miji ya yi mata cikin daɗin rai. Wata mata tana cewa mijinta Wata mata ta ce wa mijinta, "Ba ni kuɗin cefane."
Wata mata ta ce wa miji.
Sai ya ce, "Ba ni da shi." "Ko sata kike so na yi?" Sai ta ce, "To ko kuma zina dai ke kake so dai na yi na ciyar da ku?" Wannan magana ta fusata miji, ya dirke ya dirke ta har ta fita daga hayyacinta, sannan ta yi yaji.
Ya dirke
Akwai wanda ya saki matarsa, na yi ƙoƙari su samu daidaito, amma saboda masifarta da munanan lafuzanta abu ya ci tura. Tsagalgalewa mata yana karkatar da aure. Dukkan mata ba sa son miji masifaffe. Mata suna son miji mai sauƙin hali wanda zai riƙa saukarsa, zai riƙa ɗaukar su a matsayin ƙananan yara.
Na. So a taƙaice dai tattausar magana, musamman gaskiya yanzu ina ba wa mata shawara, musamman yanzu da ake fama da hawa farashi ɗin nan da kuma matsalolin rayuwa, mata su san irin kalmomin da za su yi wa miji amfani da su saboda wasu zuciyarsu a nan take. Ina fatan mun gane. Ya ja ya sha wahala da ƙyar aka samu abin da za a ci. In kika zo kika gaya mai wata ƙaramin magana, auren naku zai iya tambaɗewa. Mu je na takwas.
Rashin samun daidaito wajen saduwa.
A saurari wannan da kyau.
Auratayya da yawa suna mutuwa da matsalolin da hatta alƙalin da Ya kashe auren bai san su ba, saboda a baibai aka bashi matsalar, kuma hakan ya yi mata haka yi
Kuma a hakan ya yi mata hukunci. Abin da aka ce shine auratayya da yawa suna mutuwa da matsalolin da hatta alƙalin da ya kashe auren bai san dalilin da ya sa auren ya mutu ba. Saboda a baibai aka ba shi matsalar, shi ma a baibai ya yi hukunci. Na mu je.
Akwai hikimomi masu ɗumbin yawa da suka sanya shari'a ta ba da damar kallon hannu da fuska yayin neman aure, saboda hannu ake gane ni'imar mace, a fuska kuma yawancin
Sirrikan.
Sirrikan zamantakewa aure da ita suke. Ta hanyar fuska zai iya gane matar da za ta yi daidai da shi a kwanciyar aure. Ana iya gane mace mai sha'awa wacce ta fi dacewa da manoman ƙauyuka da 'yan dabbobi ƙauye. Kuma masu ƙarancin sha'awa waɗanda suka fi dacewa da ma'aikata da malamai masu yawan wa'azi. In mutum ya auri matar da bata yi daidai da shi ba, zai iya saka kansa cikin halaka ko ya jefa matar cikin zina in ta fi shi sha'awa. Wasu masanan suna ganin cewa zinar wasu ma'auratan tana da alaƙa da rashin samun gamsuwa da abokan zamansu.
Daga abokan zamansu.
Daga abokan zamansu. Wannan ilimi mai muhimmancin gaske, duk da wasu suna ɗaukar sa a matsayin iskanci, sai dai auratayya da suke mutuwa ta hanyar jahiltarsa Allah ne ya san yawan. Wannan ya sa ko koyar wani ɓangare daga cikinsa yake da muhimmanci. A cikin Rawdatul Muhibbin, Ibn Qayyim ya kawo kissar wani bawan Allah a wuri saki da kuma wata mata mai yawan fitowa daga gidan miji. Ko da aka bincika sai aka samu duk matan da yake aura ba su kai ƙarfinsa ba, shi yasa baya jurewa.
Ba sa jurewa.
Ba sa jurewa suke fita. Ita kuma duk mijin da ta aura baya gamsar da ita. Wannan yasa take kashe auren. Da suka ji labarin juna sai suka yi aure, kuma aka ji sulum kamar tsumma a rayuwa. A shekara ta 2015 na yi rubutu a mujallar Nahada a gani wacce aka buga a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo a Sokoto akan matsalolin aure a arewacin Najeriya a harshen Larabci. Na ci karo a bincike na da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, akwai wata mata da take a arewa maso yamma, ta kai ƙarar mijinta baya gamsar da ita. Da alƙali ya tambaye ta sau nawa yake saduwa da ke, sai ta ce sau shida. Sai aka ce mata, ke kuma sau nawa ke so? Sau nawa ke so? Sai ta ce sau 12. Irin wannan matar, in ma'aikacin gwamnati ya aure ta, za ta iya faɗawa zina. Na biyu, cikin abin da na samu a arewa maso gabas, akwai mutumin da duk lokacin da ya shiga gida sai matarsa ta neme shi da saduwa. In ya gudu sai ta ce a kamo shi saboda tsananin sha'awarta. Tabbas gudun da yake yi yana nuna rashin daidaitansu. Na uku, akwai wani miji da na sani suna bala'i da masifa da matarsa. Kullum a cikin fitintunu suke, amma in suka rabu duk wanda ta aura sai ta sake dawowa wajensa. Da aka bincika sai aka gane su duka biyan harjai ne. Na huɗu, wata amarya ta ba da labari cewa mijinta yana kallon al'auran mata a wayarsa. Ko da ta bincike shi sai ya ce yana son ya dinga jima'i sau 7 a rana, ita kuma ba ta iya jure wannan adadin. Yawancin mata suna jure fitintunin zamantakewa matuƙar suna samun gamsuwa a kwanciyar aure.
Na wannan ilimin gaskiya ilimi ne wanda yana da muhimmanci. Iya da Allah ka a fara raba, a bari mu tsaya. Malam, malam, dan Allah ka fara raba, ka bari a rufe. Dan jira, ya haƙuri. In aka rufe sai a raba. A saurara, wato wannan ilimin mutane da yawa suna ɗaukar shi a matsayin iskanci. Kuma wallahi da yawa shi yake kashe aure. Kamar yadda muka faɗa a cikin bayanan, akwai hikima da aka ce za ka yi aure ka kalli hannu, ka kalli fuska. Saboda idan ka kalli hannu za a gane mace wacce take da sha'awa da wacce ba ta da sha'awa.
Idan kuma ka kalli fuska, don kuma za ka gane. A'a, ba sai an yi bayani ba. Idan ka abubuwan, idan ka kalli hannun mace, za ka gane mace da take a cikinta akwai ni'ima da wacce a cikinta babu ni'ima. Idan kuma ka kalli fuska, duk sirrukan mace a fuska suke. Matar da za ta yi daidai da kai, za ka iya ganewa a idanta ko a fuskarta, wacce kuma ta dace da 'yan dako da manoman ƙauye, duka su ma ana iya gane su a fuska. Wallahi za ku ɗauka kamar kuskure ne. Yanzu mu kamar mu da muke amsa fatawa, matan da suke kira na matan aure suna neman shawara sun yi zina, wallahi suna da yawa. Wasu kuma daga cikin dalilan da yasa suke zina saboda rashin daidaito. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Malam Abdulwahab, malamin mu na Kano, har kun san shi ko? Imam Ahlus Sunna. Wata rana ya dawo daga Togo a 2000, a 1999, lokacin yana zuwa tafsiri Togo, sai ya ce mana, "Kai, wannan karan da na je Togo na yi ɗan sulhu." Sai muka ce, "Malam, me ya faru?" Sai ya ce wani dattijo ne ya auri, yana da mata huɗu, duk wacce ya je ɗakin ta sai ta rufe ƙofa. Saboda haka shi duka gaba ɗaya su sha'awar su ta ƙare. Saboda haka sai shi kuma sai suka zo wajen Malam Abdulwahab, ya za a yi? Shi ne Malam Abdulwahab sai ya lallaɓi uwar gida. Ya ce sai na ce da uwar gida ta yadda a yi ɗan saki. Sai aka saki uwar gida, shi kuma baba sai aka ɗan samo mai wata wacce take da ragowar jini a jika. So wannan ilimin da yawa mutane suna ɗaukar shi a matsayin iskanci, amma yana da muhimmanci. Aƙalla in mutum zai aure ya samu littattafai wanda suke bayani a kan sifofin mata ya karanta. Muna samun wannan mushkilar, wani auri mace kwata-kwata ba ta da sha'awa, wani kuma ya auri matar da sha'awar ta yi yawa. Haka dai ana samu, wanda kuma idan ka karanta wannan ilimin ko yaya ne, za ka iya ganewa a fuska cikin sauƙi. So saboda haka wannan shine a taƙaice bayani. Za a ga galibi mace, namiji komai bala'in shi, komai faɗin shi, in dai mace tana samun gamsuwa da shi, wala za ta haƙura ta zauna. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa muka saka wannan a cikin matsalolin aure. So insha Allah ta'ala yanzu a wannan zama mun karanta matsaloli guda takwas. A zaman da zai zo nan gaba za mu karanta ragowar guda 22 insha Allah ta'ala. Kafin Malam Sufiyan ya rufe, yala ina so a karanta mana ko suna kawai na littattafan. Akwai littattafai waɗanda za su ɗan taimaka wajen wasu abubuwan, malam zai ɗan karanta mana sunayensu, suna na a waje.
To yanzu insha Allah ba ku ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Wannan shine kamar zango na farko a wannan faifa da za a zo a ci gaba. Amma a wannan lokacin yanzu lokaci ne na Sheikh Imam Ali Abdullahi Talat wanda zai gabatar da ta'aliki. Na ga har an fara shigo da abinci, su ma masu abinci sun zaɓi su fara bayarwa. Amma kuma insha Allah yanzu nan da malam ya yi ta'aliki, tambayoyi za a haƙura a basu. In ya so sai mun dawo. Malam ya zo da littattafai, akwai Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta. Gashi nan malam, duka wannan littattafan shi malam ya karanta ya Eh, sannan yawa sai kuma wannan hukunce-hukuncen a jinanen al'adar mata, haila, ako istihada da jinin biki.
Ya rubuta.
An gan shi ko? Sannan kuma sai wannan shi littafin da muke karantawa na matsalolin aure guda 30 da hanyar ainihin wato warware su. Sai manufofin shari'ar musulunci, an gan su ko? Maqasid a shari'a, shi ma duk shi ya rubuta su. Akwai tarihin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda shi ma gashi suna nan kuma na gansu a mota ma.
Kuɗin su yana waje, a suna nan a waje ma.
A waje an fito da su a mota, duka wanda yake so an fita zai iya samu. Muhimman fatawoyi akan aure, saki, idda, cinikayya da kuma mu'amala guda 280. A muhimman fatawoyi akan tsarki, sallah da kuma azumi guda 160. Siffofin jagora na gari a musulunci guda 30. A rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah a su tabbata a gare shi, a hajji, aikin hajji. Fatawoyin rabon gado guda 260. A hauhawar farashi a Najeriya, dalilansa da hanyoyin shawo Da muke ciki a yanzu. An gane ko? Insha Allah. Sannan sai Arba'una Hadis, an ba fassara Hausa. Sai kuma fassarar littafin Ahalari, shi ma fassara na Hausa. Sannan kuma fassarar littafin Al-Ishmawi, shi ma na Hausa. Siffofin jagora na wannan an riga an karanta shi. Sai kuma wannan shi ne na ƙarshe insha Allah. Fatoyin aƙida, zakka da kuma hajji.
Sai abu na ƙarshe da kuke tushe ne na jika.
Yawa, malam, wannan lokacin da ne insha Allah na ta'aliki, kuma muna fata duk da yake guri yayi tsawo, na san malam akwai hikimomi da sauran abubuwa da zai sanya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Alhamdulillah rabbil alamin, muna ƙara jaddada godiya ga Allah mai kowa mai komai, kuma muna jaddada shahadar mu cewa Allah ta'ala shi ne abin bautar mu shi kaɗai, Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon sa ne kuma ba masa ne. Sannan muna biyantawa da yin addu'a ta musamman ga shi wannan malami namu. Yana daga cikin, kamar da kuka a gabatarwa, matasa waɗanda suke bayan addinin musulunci da sunan manzo Allah sallama kariya da gudunmuwa ta hanyar yaɗawa da jaddadawa, kuma yana daga cikin haziƙan malamanmu masu ba da fatawoyi a fannoni daban-daban na addinin musulunci. Ko ba komai, yanzu wani littafin da aka gabatar, a ce duk mutum ɗaya ne ya wallafa su ko kuma shekaru irin nasa. Kaga wannan babu shakka yana cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya mana a tafiyar suna a wannan ƙasa tamu. Ba zan so in zurfafa wajen ta'aliki ba domin.